Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Din. To amma har yanzu mutanen arewacin Najeriya suna fama da matsalar rashin tsaro, domin ko a ƙarshen makon nan da ya gabata, 'yan mata da aka ce 'yan Boko Haram ne guda huɗu suka je suka kai farmaki a wurare daban-daban da suka hada da wajen wani ɗaurin aure da ake da kusa da wata asibiti, kai hada ma wata jana'iza da ake yi da a cikin jihar Borno, inda kuma ta suka hallaka mutane sun kai kusan 20. Wannan al'amari da ya shafi sace mahaifiyar Rarara yana da tasiri a shirinmu na yau, domin yau muna karkarin muhawara ne da aka yi tsakanin 'yan majalisar dattawa guda biyu, wato Sanata Ahmed Aliyu Wadada na jam'iyyar SDP daga jihar Nasarawa da kuma Sanata Hussaini Babangida na jam'iyyar APC daga jihar Jigawa, wanda kuma ni na jagoranci wannan tattaunawa din a Abuja tare da taimakon wakiliyanmu da ke Abuja din, Madina Dauda. To mun kawo maganar sace mahaifiyar shi Rarara ne saboda za mu kammala tattaunawa ko kuma muhawara din ne dangane da duba kamun ludayin shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ta fannin harkokin tsaro ko rashin sa a nan Najeriya. Malamai, bismillah. Mun ɗau lokaci muna maganar tattalin arziki saboda muhimmancin sa, amma wata matsala da take damun Najeriya shine sha'anin tsaro. Sai ta Ahmed da ya fara maganar ƙungiyoyin vigilante da 'yan banga da 'yan sanda sojojinsu. Me ya ƙoƙarin fara da shi? Auna mun nasarar Ahmed Bola Tinubu wajen inganta sha'anin tsaro a ƙasar nan cikin shekara ɗaya nan dai.
To gaskiya ka san maganan tsaro aba ce mai wahala. Wahala because akwai abubuwan da ƙungiyoyin tsaro suke ciki wanda ma ba kowa zai.
Ya a lokaci muna jin kamar baka bar APC ba in kana magana game da nasarori.
A'a, ba maganar APC ba ne, na gaya maka.
Ya nake so ya ji. Ya ga cewa Bola Tinubu ya samu nasara wajen rage tashi-tashi hankulan da ke gallaba ƙasar da musamman arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya.
Ya samu.
Ya samu nasara.
Ya samu nasara.
Wace nasara ne?
Yawa, yanzu ka ga da watanni can baya da suka wuce cikin garin Abuja ma ana satan mutane. Yanzu wannan babu. Jiya ni ban bar Kaduna ba sai ƙarfe 8 na dare.
Zuwa Abuja.
Zuwa Abuja.
Da mota.
Da mota. Kuma mutane kan titi tafiya da dawowa. Kamar da rana ake. Kaga wannan in an samu ci gaba. Tsakanin Keffi, Abuja, Keffi, Lafiya, Makurdi, Jos. An daɗe ba ji wani magana ma irin wannan bakan hanyoyin. Abin da ke wurare ne yan kaɗan wanda suka safi lungayen Katsina, can Sokoto, Zamfara da sauransu suna nan har yanzu. Kuma yanzu abin da sojojin Nijar aka ce Allah ya sa sun samu wannan mataimaki ko dan ta'addar nan gidan Turji.
Ɗan ta'adda sun kama guda biyu ma guda biyu kama.
Yawa, to dama su ne suka addabi wannan tsakanin. Babu shakka maganar tsaro kan gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, abin da ya zo da abin da gwamnatin ta tarar a ƙasa da abin da ta yi ya kamata a yaba, amma yabon ba wai kawai shi kenan ba, da sauran aiki a ci gaba.
To yawan sace-sacen mutane da ake da neman fansa da diya da ake.
Wannan ma kaga ai ta ragu, ai ta ragu. Da fa kusan kowane every other day, wato kowane bayan kwana ɗaya za ka ji an ce an kwashi mutane da kaza nan, an ci an shiga 'yan makaranta, an yi waye. Yanzu duk abun an samu sauƙi saboda mai tsaron, ma'aikatan tsaro sun samu inda rauni yake, an tattare an rurrufe wuraren. Gwamnatin za a yaba. Ai maganan jam'iyya mota ce kawai da ake hawa zuwa zaɓe, amma mutum ake magana a kai. Kuma kaga yanzu yan gwamnati ake magana. 'Yan Najeriya sun fara bambanta zaɓe na jam'iyya da zaɓe na mutum.
Sata misali a Babangida, duk lokacin da aka sace yara 'yan makaranta, duk lokacin da aka sace wani kaji an ce an sako shi, ka tabbata har ga Allah an yi musayar kuɗaɗe wani wuri. Wata ta ce ba ta biyan diya. So in ba ta biyan diya, wa yake biyan diya nan? Iyayen yaran da suka sace ne ko waye yake biyan wannan diya din? Kuma shi wannan kuɗin ba shi ne ke ƙarfafa wannan sace-sacen mutanen ba. Abu na biyu shine shigar wasu bangarori na mutane, da ma'aikatan tsaro da sauransu cikin sarakunan gargajiya da shugabannin yankunan ƙananan hukumomi da sauransu Wajen cin moriyar wannan kuɗaɗen fansa da ake samu, su ne suke taimakawa wajen ƙarfafa wannan sace-sacen. A gurin ku haka ne ko kuma wani abu ne daban?
To, magana gaskiya dai, kamar yadda ka sani, a harkar tsaro abu ne kamar yadda shi Sanata Aliyu ya faɗa, abu ne wanda akwai wani sirri wanda ba lalle a sarari a san shi ba, amma maganan gaskiya.